A cikin shirin namu na yau za ku ji cewa an kasa cimma matsaya a tattaunawar kasuwanci ta ƙarshe tsakanin Amurka da Kanada. Amurka ta sake jaddada rashin goyon bayanta ga Isra'ila kan shirinta na mamaye gabar yamma da kogin Jordan. A Najeriya, wasu 'yan bindiga sun kai hari a wasu ƙauyuka na jihar Neja inda suka kwashi mutane da dama lokacin da suke sallar Juma'a.
Ana sallame Juma'a a ƙauyen Dikara. Lakurawa suka zo suka zagaye masallaci suka ɗibi mutane, kuma ba gari guda ba, sun je Benzi sun ci an sallame Juma'a amma sun ɗibi mutane wurin da dai sauran wasu gurare.
Hukumomi a Najeriya sun ce suna shirin mayar da 'yan gudun hijira da ke rayuwa a Chad zuwa gida Najeriya.
Mun ba su shawara duk wanda yake so ya koma gida sai a wannan ma'aikata na tafkin Chadin za su ɗauki sunayensu da inda suka fito da jihohi da suka fito saboda a samu a mai da su inda suka
To muna kuma tahe da filin gane mini hanya, amma duk sai bayan na karanto maku labaran duniya. Suna na Rabi'atu Kabirinka. An kasa cimma matsaya a tattaunawar kasuwanci ta ƙarshe tsakanin Amurka da Kanada, inda harajin kashi 50 cikin 100 na kayan da ake shigar da su Amurka daga Kanada zai fara aiki. Wakilin Amurka a tattaunawar ya ce Kanada ta ƙi amincewa da sharuɗansu, inda ya zarge ta da ƙoƙarin ci gaba da abin da ya kira da ramuwar gayya kan Amurka. Firaministan Kanada Mark Carney ya ce Amurka ta gaza cimma muradunsu, inda ya ce za su ɗauki mataki daidai da wanda Amurka ta ɗauka kansu. Manhajar TikTok ta amince za ta biya gwamnatin Amurka tarar dala 400,000 kan zargin karya dokokin yara na intanet. Ma'aikatar Shari'ar Amurka ta ce kamfanin na TikTok ya gaza ba yara kariya da kuma kare wasu bayanansu.
The lawsuit was brought by the U.S. Department of Justice in 2024 when Joe Biden.
Wakiliyar BBC ta ce ma'aikatar shari'ar Amurka ce ta shigar da ƙara a shekarar 2024 a lokacin mulkin Joe Biden. Ma'aikatar shari'ar dai ta bayyana matakin a matsayin wata gagarumar nasara a ɓangaren ba da kariya ga yara a Amurkar. Masu aikin ceto suna sake zakulo wato sun sake zakulo wani mutum daga cikin baraguzan katafaren wajen sayayya da Rasha ta kai harin jirgi mara matuki a jiya Juma'a a Ukraine. Adadin waɗanda suka mutu sakamakon harin ya kai 16. Masu aikin ceton sun kwana suna aiki domin ganin sun gano mutum tara da suka ɓace. Mutane 130 ne suka jikkata yayin da da yawan su suke asibiti. Shugaba Zelensky ya ce an kai hari na biyu kan ma'aikatar wato ma'aikatan agajin gaggawa sa'a guda bayan kai na farko.
Зараз в Кривому Розі рятувальна операція після удару.
Ya ce ana ci gaba da aikin ceto mutanen da suka makale cikin baraguzan ginin babban shagon da Rasha ta kai wa hari da gangan. To labaran duniyar na zo muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Gwamnatin Trump ta sake jaddada rashin goyon bayanta ga Isra'ila kan shirin ta na mamaye gabar yamma da kogin Jordan, sai dai ta kasa fitowa karar ta soki shirin Isra'ilar na gina wani katafaren sabon wurin zama na Isra'ilawa 'yan kama wuri zauna a yankin birnin Kudus. Kalaman ma'aikatar harkokin wajen Amurka na zuwa ne yayin da Isra'ila ke shan suka daga ƙasashen duniya kan matakin nata. Tsarin na Isra'ila zai raba kogin Jordan gida biyu tare da keɓe gabashin birnin Kudus. Tun da farko dai ƙasashe takwas masu rinjayen mabiya addinin Musulunci sun fitar da wata sanarwa haɗin gwiwa da ta yi Allah wadai da matakin. Hukumar FBI ta mayar da kayayyakin tarihi 48 da aka sace daga ƙasar Masar bayan wani bincike ya tabbatar da cewa an kwashe su ne ba bisa ƙa'ida ba daga ƙasar. A miƙa waɗannan kayayyaki, ciki har da gumaka da layu da aka sassaƙa waɗanda suka samo asali tun zamanin Fir'auna.
The FBI says experts confirmed they'd been illegally removed from the country.
Wakiliyar BBC ta ce FBI sun ce masana sun tabbatar da cewa an cire kayayyakin tarihin ne daga ƙasar ba bisa ƙa'ida ba. FBI dai ta ce waɗanda ake wato wanda ake zargin ya yi safarar kayan tarihin ya mutu, amma ana ci gaba da bincike domin gano waɗanda suka haɗa kai da shi wajen sace kayayyakin tarihin. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. Harajin Amurka mai tsanani kan kayayyakin Kanada ya fara aiki a yau Asabar bayan ƙasashen biyu sun kasa cimma yarjejeniyar kasuwanci tsakanin su. Amurka da Kanada dai sun ci gaba da tattauna har zuwa ranar ƙarshe da Amurka ta ɗiba na soma aiwatar da harajin na kashi 50 cikin 100 kan kayayyakin da Kanada ke shigarwa Amurkar. Ga Awal Ahmad Janyau da ƙarin bayani.
Amurka ta zargi Kanada da ƙin amincewa da yarjejeniyar cinikayyar da kuma zargin Kanada da ci gaba da ɗaukar matakan ramuwa kan Amurka. A nata ɓangaren kuma, Firaministan Kanada ya ce ci gaban tattaunawar ƙasarsa da Amurka da aka yi bai kai ga cimma buƙatun Kanada ba, tare da cewa harajin zai kasance daidai da dala kan dala. Tun a ranar Larabar da ta gabata ya kamata a fara aiwatar da harajin, kafin Donald Trump ya ɗage fara aiki da shi na tsawon kwana 3. Amurka ce dai ke da kusan kashi 70 na abubuwan da Kanada ke fitarwa. Duk da harajin ya shafi wani kaso kaɗan na kayayyakin da Kanada ke shigarwa Amurka, amma ya shafi ɓangaren ƙarafa da motoci. Harajin zai iya ƙara gurgunta tattalin arzikin Kanada da ke farfadowa, kuma zai iya tasiri ga ƙoƙarin tattaunawar ƙasashen biyu nan gaba.
To a gaida Awwal Ahmad Janyau. To a Najeriya, wasu 'yan bindiga sun kai hari a wasu ƙauyuka na jihar Neja inda suka kwashi mutane da dama lokacin da suke sallar Juma'a. 'Yan bindigar sun kwashi mutanen da ba a tantance adadinsu ba a garin Dekara da wasu ƙauyukan yankin ƙaramar hukumar Borgu a yayin da suke sallar Juma'a. Dan majalisar tarayya da ke wakiltar yankin, Honorable Jafar Muhammad Shattima Borgu, ya ce akwai wasu masallata da dama da aka yi wa yankan rago, inda ya ce suna cikin tashin hankali, kamar yadda yawa Awal Ahmad Janyau ƙarin bayani.
Jiya Juma'a an wayi gari ana sallame Juma'a a ƙauyen Dikara, wanda yake su wa'annan Lakurawa suka zo suka zagaye masallaci, ko mu ce 'yan bindiga suka zagaye masallaci, suka ɗibi mutane, sun kwashe jama'a sun wuce da su, kuma ba gari guda ba, sun je irin Benzi wanda yake sun ci an sallame Juma'a amma sun ɗibi mutanen wurin, da dai sauran wasu gurare wanda yake kamar irin Ƙwaya, shi ma duka sun ɗibi mutane sun cimma an sallame. Amma a nan da ɗin an riga an ƙare sallah. Gaskiya duk wanda ke wurin, particularly sahu ɗaya, biyu har zuwa dai adadin suka abin, sun ɗibi mutane da yawa kuma sun shiga da su cikin daji.
Yanzu kun iya tantance adadin mutanen?
Gaskiya mutane da aka ɗiba suna da yawa, kuma abin tashin hankali a koyan da shi wanda nake magana da shi ya kira mini sunan wasu da yawa da ke a gabansa ya ga an yanka su. Shi karan kanshi da ke magana da ni duka saboda irin sarar-saran da aka masa a lokacin su tsakanin ɓangaren su 'yan bindigan da kuma wasu wanda ake ce Lakurawa da wasu ake ce Mamudawa sun samu rashin fahimta. Ya ce sun fara wannan aikin kenan, particularly matasa. To wannan rigima ne shi har Allah ya sa yana da rabon ya tsira.
To su waye waɗannan 'yan bindiga da har suka zo suka ɗibi mutane?
Eh, akwai Lakurawa, kamar an na nuna cewa su ne suka shigo cikin gari suka yi, kuma akwai wani ɓangare na Mamudawa, an ce suna nan wurin sun kai kala uku a cikin wannan dajin ne. Mayaƙa ne, ƙungiyoyi ne daban-daban. Matsalar da suka samu tsakaninsu shine sanadiyan kuɓar da sun ci gaba da faɗa da junansu, saboda abin da suka yi wasu ba su yarda da wannan aƙida a je a kwashe gari gaba ɗaya a wuce da su ba, kuma a cikin masallacin Juma'a.
Wanda lokacin da aka zo aka farwa masallacin shine aka kuma samu saɓani tsakanin wani ɓangare na mayaƙan.
Ibancin sun kwashe su sun shiga daji da su, lokacin ne suka gamu su ma wa'ancan suka samu labarin wa'yan ƙungiya sun je sun kwaso mutane, to shine su ma suka taso suka fuskanci wannan ƙungiyan. To shi yasa sai a sanadiyan wannan faɗan da ake yi shine har shi ya kuɓuta, shi yake tabbatar mini.
To kamar ba jami'an tsaro ne?
To jami'an tsaro suna
har a zo a ce an kwashi mutane da yawa a masallaci a shiga daji da su.
Akwai jami'an tsaro, wato ƙasar Nijar tana da girma ne, wurin akwai suna nasu ƙoƙari, amma gaskiya wurin da
Shi wannan yanki yana iyaka da ina?
Iyaka yake da Benin Republic da Nigeria.
Benin.
Yeah.
To kamar yanzu kai a matsayin wakilin al'umman nan, kai magana da jami'an tsaro?
Eh, mun yi magana, duk wanda ya kamata a ce mu kira mun riga mun kira shi, kuma har yanzu ma da wannan kiran da kamun shi ma ya nuna cewa muna ƙara neman alfarma don Allah a taimaka mana domin wa'annan mutane namu a kubuto su wa'anda suka saura da rai a hannunsu, domin saboda yanayin da suke ciki, saboda mafi yawanci manyan mutane na gari tun da sallan Juma'a ne kusan kowa na zuwa, to gaskiya na hannunsu a halin yanzu. Yanzu haka ga bayan da samu na ƙarshe, da maza da mata da yara babu wanda ya saura cikin garin, kowa ya shiga daji. Su kuma waɗannan dai da Allah ya sa suke masallaci duk kusan suna hannunsu. A matsayinmu na wakilansu mu kawo kuka ga manyan namu, particularly ofishi na executive, domin don Allah su ƙara ƙaimi su ƙara taimaka muna saboda mu samu ƙari yawan jami'an tsaro domin a yi muna maganin wannan matsalan.
Ɗan majalisar tarayya da ke wakiltar yankin wato Borgu, Honorable Jafar Muhammad Shattiman Borgu kenan. To, 'yan Najeriya da rikicin 'yan bindiga da masu tayar da ƙayar baya tilastawa barin matsugunansu na ci gaba da rayuwa a ƙasar Chadi. Akasarin waɗanda lamarin ya shafa sun fito ne daga yankunan da ke kan iyakokin jihohin da ke yankin arewa maso gabashin Najeriya. Hukumomi, ciki har da gwamnatin jihar Yobe, sun bayyana cewa suna shirin mayar da waɗanda ke son komawa gida don ci gaba da rayuwa. Ga ƙarin bayani a cikin rahoton Zaharaddin Lawan.
Gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni, wanda shine shugaban ƙungiyar gwamnonin jihohin yankin tafkin Chadi, ya bayyana cewa gwamnati tana sane da halin da 'yan Najeriya da rikici raba da mahallansu suke ciki, kuma yanzu haka suke rayuwa a ƙasar Chadi. Gwamnan ya bayyana haka ne lokacin da ya ziyarci mutanen don duba halin da suke ciki tare da tantance walwalarsu da kuma tsara dabarun yadda za su koma gida Najeriya.
Je mu can jihar Lac da yake arewacin Chadi, kuma mun je Bol, ita ce headquarter jihar. A nan ma mun gana da 'yan Najeriya mazauna garin, sannan kuma akwai 'yan gudun hijira da suke wani yanki da ake ce Kaya. Can ma mun je mun sadu da su, mun ga halin da suke ciki, kuma su ma sun yi godiya, suka ce mu gode a gwamnatin Chadi yadda ta riƙe su da yadda ake kulawa da su da ma sauran hukumomi na agaji na ƙasashe daban-daban da suke taimaka musu. To amma duk da haka mun ba su shawara, duk wanda yake so ya koma gida sai a wannan cibiya ma'aikata na wannan tafkin Chadin za su ɗauki sunayensu da inda suka fito da jihohi da suka fito, sai mu yi magana da gwamnonin wannan yankunan koma daga wani ƙasa ne, saboda a samu a mai da su inda suka.
Gwamnan ya ƙara da cewa za a buɗe hanyoyin ruwa domin samun sauƙin zirga-zirga da kuma taimakawa ayyukan tsaro da jigilar kayayyaki da sauran ayyuka a yankin.
Akwai buƙatan buɗe hanyoyi tsakanin Najeriya da Chad da Cameroon da kuma Niger. To dama akwai kamar su Gaidan Mene Soroa da kuma abin da ya kama daga Gamboru Ngala zuwa nan Kusuri da su can kuma abin da ya kai Cameroon da sauransu. Wa'annan hanyoyi suna taimakawa gaya wajen haɓaka cinikayya, kasuwanci tsakanin ƙasashen nan, sannan kuma zumunci da 'yan uwantaka zai wanzu matuka.